Garin Mina yake. Naza TV kafa ce ta sadarwa. Naza TV cikinta ake faɗakarwa.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Aisha M Inuwa ke muku sallama a wannan shiri namu na Tsakure. Kamar yadda kuka ji, mai girma gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya nemi majalisar dokokin jihar Neja da ta bashi dama ya naɗa masu bashi shawara na musamman mutum 20. Nan take majalisar ta amince. A bisa wannan, dawa-dawa kuka gani suka cancanci wannan mukami?
Mai magana Muhammadu Sani, wanda aka fi sani da Malam na angon Sarki Hausawa. Ina ba da shawaran special advisor da Bago ke so ya ɗauka. To, muna ganin cancanta wanda ya kamata a ba a Chanchaga Local Government. Muna ɗaya daga cikin wanda za mu kira mu ce sunan Umma Kwalo, saboda yana kyautata ma jama'a, yana taimaka ma matasa, yana ƙoƙari a Chanchaga. Sai kuma mutum na biyu wanda ya kamata mu ce mu kira a bashi, Labaran SK. Shi ma yana ƙoƙari da jama'a da matasa a Chanchaga.
Ke sunana Musa Aliyu Sa'idu Galkogo, a matsayina ɗan Naija, kuma a wannan gwamnatin ya kamata a duba wanda suka cancanta, tunda dai ci gaba muke so, ko a cikin PDP ko a cikin APC. Ina so gwamnanmu Muhammadu Umar Bago ya tsaya ya cancanta kuma ya duba. A matsayina ɗan jihar Neja kuma ɗan Chanchaga Local Government, ina da mutane da suke ya kamata a basu wannan mukamin. Na ɗaya, ina da Muhammad Zakari ɗan Suleja ne, former commissioner for transport. Na uku kuma akwai Alhaji Muhammad Sa'idu Galkogo. Na biyu kuma ina da a ɗauko muna Mustapha Jibrin Alheri, shi ma a bashi. Ina fatan wayannan mutanen uku suna cikin wanda na san za su yi mana amfani a wannan gwamnati.
Sunana Abubakar Awal, wanda aka fi sani da Tanko. A ra'ayina, tunda an ce unity government za a yi, za a haɗa ƙarfi ne za a gyara jihar mu. To, ya kamata idan za a zaɓi shugabanni a zaɓi waɗanda ya dace. Kamar akan wannan mukamin da ake so a raba, misali a PDP muna da Jamilu, tsohon ciyaman na PDP na kuna kusa da mai girma tsohon gwamnan jihar Neja. Akwai Hajiya Jummai misali, ita ma tana ma fatin APC ne, yanzu haka ta bar PDP. Sannan akwai su Ile a jam'iyyar APC wanda suke APDP ne da suka bari suka koma APC.
Magana ba wani bane, Sardaunan matasa Alhaji Bello Nasiri. Muka ga ya dace, muke so a ɗaukar mana kamar su Honorable Hado Salami, su Honorable Hamza Ma'azu, Justice Ma'azu. Don Allah, wayannan mutanen su muka ga sun cancanta, masu son ci gaban Mina ne kuma masu son kawo gyara a Mina ne.
Sunana Salisu Fiye, kamar Fasi Fasi. Secondary kuma muna kamar Umma Kwalo Itoduwa, kamar Labaran SK, ko ba ka ba. In Allah ya yarda muna muradin irin wayannan su ne suke shiga cikin talakawa.
Mai magana sunana Hassan Bala a yawa. A kan maganar unity government da ake magana da Bago zai yi, abinda zan kara a kai shine ni dan PDP ne. Tunda an ce unity government za a yi, akwai mutanen da ya kamata ya sa a ciki saboda ya samu ci gaba a cikin ayyukan shi. Saboda ya ɗauko hayan da zai yi gyara a Neja, kuma Allah ya taimaka mishi, Allah ya ba shi ikon taimakon da zai yi. Kamar su Dattijo Aliyu, in kara kamar da abin da abokina ya faɗa, Hajiya Jummai, saboda mun san irin abubuwan da ta yi a Chanchaga. Ya kamata a ce ire-iren wayannan mutane ya jawo su a cikin gwamnatin shi, ya sa saboda ya samu ci gaba.
Wato sunana na nan dai inda aka sani, Muhammadu Dantani, an fi sani na dai da suna Kakara. Wato muna son wannan sabuwar gwamnati da Allah ya arzuta Niger State da shi su tsaya su natsu su duba wato mukarraban da za su tafi da su. Kamar ni musamman Kakara, na duba na hango gaskiya wannan bawan Allah, wato Ado Abdulsalam, ya kwanta mu a rai. Duk da dai ni ban yi participating politics din shi ba da su campaign da waye, amma yanda al'umma da suke cuɗanya da shi da yanda ya kasance da haƙuri da mutane, wanda shi karan kansa gwamnan Niger State da aka zaɓa a yanzu haƙurin ne ya kai shi wannan mukamin. To definitely yana buƙatar mutane intelligent, so brilliant, So intellectual kamar irin su Ado Abdulsalam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.